Shakuwa akwai so dai na damuwa. Ba mu rabuwa, zana zame miki garkuwa. Damuwar da ke raina.
Ka bari kawai malam, ai gaba ɗaya abubuwan sai haƙuri kawai.
Wallahi. Ya abokina, kaga wata zazzafa?
Ai ba zazzafa za ka ce ba abokina. Ai wannan tafi wuta zafi.
To ai tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyan wannan ba.
Ai ba ma kai ba, kowa ma zai iya ce mata mai kyau. Idan da a ci akwai wanda fi kyau, zan iya ce maka wannan ita ce.
To amma daga ganinta sabuwar ɗaliba ce.
Ba ɗaliba ba ce, sabuwar malama ce, kuma malamar zuciya, saboda ita kula take da zuciya.
To ai wannan abin da ya fi ma zuciya za ta iya kulawa da shi.
Ya dai malam, lafiya?
Idan inji ya kwana yana aiki, yaya kike tunanin zafinsa zai kasance? Haka kuma idan rana ta take lokacin bazara, wani irin zafi take bayarwa? Fiye da haka ma zafin da nake ji a cikin zuciyata a kanki.
Ban gane me kake nufi ba. Ka iya bayani ta yadda zan yi in gane?
Ita zuciya magudana ce. Yayin da ƙorama take gudanya a magudana, haka ita ma zuciya take gudanya akan abin da take so. Ba kuma cikin dare ba, ba kuma cikin rana ba. A nan nake jin suka sa'ilin da na shafe shi watanni ina son ki, amma sai kuma san ba ta ni kike ba. Daga ƙarshe ma sai na ga kin faɗa da wani ɗan jagaliya.
Ka yi bayanin abin da ya dame ka. Kar ka ƙara cewa na faɗa soyayya da ɗan jangaliya, saboda masoyina kamar sarki yake a gona. Yana da girma sannan kuma yana da fada a cikin zuciyata, ka gane ko?
Amma sam bakinki bai kama da wannan yaran ba, sannan kuma kalarki ba ta yi kama da ki faɗa da san wannan ni a guri na kare ma ya fi shi ba.
Excuse me, baby.
Idan na ƙara ganin wannan jimammiyar fuskar taka, sai na sa an san maka a ofishin 'yan sanda. Ka ɓace mani da gani.
Gaskiya yarinyar nan tana bani zafi. Amma ya kamata na yi ta maza. Na cire tsoron da take cikin zuciyata da tunkari yarinyar nan na gaya mata abin da yake damuna.
Kar ka kuskura ka ce za ka yi wasa da zaki. Domin in kai wasa da zaki ko damisa a tsakiyar jeji, kai ka san abin da zai faru.
To amma wane ne zaki, wane ne kuma damisa?
Kai ne zaki, ita kuma damisa. Don haka kaga dole tsoron tsoro za a rinka yi tsakanin kai da ita.
Ka tunatar da wani abu. Wancan jahilin abokin na ya taɓa gaya min cewar tsakaninmu da 'yan mata kamar mutum ne da aljan, tsoron tsoro ake da juna. Amma dai gaskiya na kasa sheƙe tsoron wannan yarinyar a cikin zuciyata saboda kwarjininta ya yi yawa.
To ai wannan tsoron da ka kasa sheƙewa shi ne sa ake sheƙe maka soyayyarka. Haka kuma idan baka sheƙe shi ba, za ka dawwama a cikin shiƙa.
Hasken wata ba zai kai hasken rana ba. Haka kuma hasken fitila a cikin hasken rana disashewa yake yi.
Ai haka ma akwai bambanci abin da yake sararin samaniya da kuma wanda yake yashi a ƙasa.
Ban gane batunki ba.
Idan ni hasken wata ce, kai kuma hasken rana ne, shine abin da nake nufi.
Duk da haka, ke tauraruwa ce.
Kai kuma wata ne.
Ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa.
Mutum biyu a rayuwata suna da matuƙar muhimmanci, da wanda nake so da kuma wanda yake so na.
Gaskiya ne wanda ya fi mahimmanci a wurina wanda nake son sa. Wanda ko yake so na? Ba ruwana da shi dan ban ma san yana yi ba.
Ai ko wanda yake son ki shine masoyinki, wanda kike so ke ce masoyiyarsa.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin da wanda kike so da wanda yake son ki, wanne ne masoyinki a cikinsu?
Kuma fa gaskiya ne. Wanda kake son sa kai ne masoyinsa, wanda ko yake son ka shine masoyinka.
Haka ya kamata ki faɗa.
To Allah ka ba mu masoyan ƙwarai.
Inda shakuwa so daina damuwa, ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa. Kadara ta riga fata.
Farar mace alkyabban mata, mace ɗaya tamkar da dubu. Gimbiya sarautar mata.
Me yasa kake yabo na haka?
Da a ce akwai abin da ya fi yabo da na yi miki. Dalili na ku shine da a ce za ki je kasuwar Singa babu wani abu da yake cikinta sai kayan masarufi. Sa'ilin kuma da za ki shiga kantin Kwari za ki duba ba abin da yake cikinta sai shadda da yadika da atamfa. Ni kuma idan aka leƙa zuciyata babu komai sai ke.
Ka rubuta kuma ka zauna ka yi haddar bayanai sa'ilin da kake bayyana su gare ni. Ni kuma cikin nazartarka nake kallon ka. Lallai yau ka sanya ni nishaɗi kuma ban yi zaton cewar matsayina ya kai haka a cikin zuciyarka.
Ai daman abin haka yake. Sau da yawa abin da ka ɗauka ɗan ƙarami wata rana shi yake zama da yawa.
Mu samu guri mu zauna mu yi magana.
An gama ranki.
Malama Zainab, me yasa aka bari da yawa ɗaliban makarantar nan suka faɗa a soyayya? Me yasa hukumar makarantar nan ba za ta magance wannan matsalar ba?
Malama Binta, shin soyayya matsala ce?
Cikakkiyar matsala kuwa, kuma ke ma kin san hakan.
A'a, ina so ki faɗa min matsalar, ta haka ne kaina zai waye.
Malama Zainab, soyayya ta sha haukatar da maza da kuma mata. Ta dalilin soyayya ne na rasa ƙimata da kuma darajata. Abu ne wanda yake a bayyane. Da yawa 'yan soyayya idan ka tara su ba sa iya fahimtar komai sai abin da ya shafi soyayyarsu.
Malama Binta, ina so na faɗa miki banda 'yan wannan makarantar tawa.
Menene yasa kika ware su?
Saboda su suna da ƙoƙari a wurin yin karatu.
Ki tara min ɗalibai da yawa waɗanda kika tabbatar masu ƙoƙari ne. Zan yi musu wata tambaya. Idan suka amsa, na yadda da bayani.
Anya. Kai magana da ƙawata, tana matuƙar sona da kai.
Hello? Ranki daɗe.
Ina gajiya?
Lafiya. Ina matuƙar farin ciki. Da Allah sake mai son soyayya ta da Zahra.
Gaskiya ne. Sai dai amma me yasa baka iya nuna mata soyayya irin ta 'yan zamani yanda wayayyu suke yi?
Kin sa na duhu. Ya kamata kuma ki wayar da ni.
Haba ɗan saurayi, ya kamata ka gane bayani na. Ai na san ma ka gane. Idan kuma baka gane ba, zan tura maka sako ta wayarka yanzu.
To shikenan. Ina jiran ki.
Ni fa kawai ina jin ka ne. Soyayyar maza ba kasafai tafiya kaiwa zuciya ba.
Ya kamata a ce ki fahimce ni kuma ki yarda da cewa ni masoyinki ne na hakika.
Wacce shaida ko alama za ka nuna min cewar na yadda da kai kana so na 100%?
Ki jarraba ni duk sanda kika ga dama.
Abu ɗaya nake son ka yi min wanda idan ka yi min na yadda cewar kai masoyina ne. Kuma ba zan ƙara shakka a kan son da kake yi min ba.
Ki faɗi ko menene zan miki.
Jarabawar da za a yi, ina son duk yadda za a yi ka samo min kwafi na amsa wadda take a ofis ɗin shugaban makaranta.
Da za ki canja wani abu ba wannan ba.
Me yasa?
Saboda hatsarin da ke cikin da zarar aka kama ni, kurata za ta ɗauka.
Ya naga kana ta fara'a, kana ta murmushi kai kaɗai. Me ya faru?
Ki bani minti 5 kacal. Za ki ji wani bakon lamari ya faru a makarantar nan.
Ban gane ba, kamar ya?
Ina so ki bani minti 5 domin na sa aiwa mutumin suka na ƙwarewa a yanzu haka.
Wa kenan?
Kamal mana.
Me yasa za ka aikata min haka? Me yasa za ka yi haka? Me yasa ba ka tambayi shawara ta ba?
To ai ni a gani na abin da muke nema kenan. Me ya abin ɗaga hankali?
Ni ba so nake ya mutu ba. A yanzu na sa wani shiri da na fara yi a kansa. Zan sa shi a cikin wani hotline da ya fi kisan da za ka yi mishi a halin yanzu.
Kaddara dai ta riga ta riga fata. Aikin gama ya riga da ya gama.
Na tara ku ne a nan domin na muku tambaya akan zuciya. Ma'ana zuciyar ɗan adam. Likitoci sun yi mana bayani akan zuciya. Sun gaya mana aikinta tare da yadda take bugawa. Shin akwai wanda zai mun bayani akan aikin zuciya da kuma yadda take bugawa a cikin kowane minti? Ina jin ka.
Ita zuciya aikinta shine tarawa da kuma kwashewa. Tana bugawa ne sau 350.
A yi shiru.
Ba daidai ka faɗa ba. To akwai wani?
A ga nan. Ai mana.
Ina jin ka.
Malama, aikin zuciya shine bambanta shinkafa da wake da ɗan wake da tubani da garau-garau da dambun kuskus.
Lalle kafi ne yunwa.
Ya?
Kafi ne yunwa.
A'a, yanayi na ci ba dole ka bambance ba.
Wannan ina tunanin kana jin yunwa ne. Da akwai wani? Ina jin ka.
Aikin zuciya shine a duk lokacin da abinci ya shiga cikinta ta tantance shi, kamar taura da goruba har da agwaluma da ma sauransu.
Ba haka ba ne. Da akwai wani? Ina jin ki.
Zuciya tana bugawa sau 170.
To da kwai wani?
Eh, sa.
To malam, ina jin ka.
Ita zuciya wani abu ne a jikin ɗan adam mai muhimmanci. Sannan kuma zuciya ita take shigar da saƙo, kuma ita zuciya ɗaya ce, amma mu ɗan adam muna jin kamar tafi ɗaya sakamakon yadda take raya mana a zuciya. Sannan kuma ita zuciya a wata mahanga ta malamai suna gaya mana in ta gyaru kamar gangar jiki gabaki ɗaya ta gyaru. Haka zalika in ta ɓaci kamar gangar jiki gabaki ɗaya ta ɓaci ne.
To sau nawa take bugawa?
Zuciya tana bugawa adadin fitan numfashin da mutum yake yi ne.
To adadin fitan numfashin ya yake?
Malama, ban sani ba.
To, sai wa kuma? Ina jin ka.
Aikin zuciya a jikin ɗan adam ita ce take tura saƙonnin jini zuwa sassan jiki. Ita ce take daidaita jinin mutum ko ta hau da shi sama ko kuma ta sauko da shi ƙasa.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu
Shi yasa idan aka ce jinin mutum ya hau ko ya yi sama ko ya yi ƙasa, duk daga zuciya ne. Sannan kuma a kowane minti na agogo muna da sakan 60. Amma ita kuma zuciya tana bugawa ne fiye da yadda hannun agogo yake bugawa. Yayin da hannun agogo yake bugawa sau 60, ita kuma zuciya a jikin ɗan adam tana bugawa ne sau 72 a minti ɗaya.
Kamal. Kamal, da akwai wata magana da nake son in faɗa maka, amma na san ba lallai ka fahimci ni ba. Kamal, kai a tunaninka Zara tana tsananin son ka ne?
Eh mana.
Ba haka ba ne.
Zara ko kaɗan bata taɓa ji tana son ka ba a cikin zuciyarta.
Dakata. Na nuna wace irin magana ce. Wannan magana kuɗin ƙaramin yaro ba zai iya da ita ba. Balantana kuma ni. Ok, na fahimta. Wata kan Sadiya ta haɗa kai da ke ne ta rushe soyayya take tsakanina da Zara ko?
A'a, ko ɗaya. Hasali ma Sadiya ce ta haɗa kai da Zara saboda su yaudare ka. Kawai na faɗa maka hakan ne a matsayinka na mutumin kirki, saboda ni bana son ga an cutar da mutumin kirki.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa. Inda shakuwa akwai so